Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, da fatan mun yi lafiya, alhamdulillah. Insha Allah a yau a cikin wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da nake samun ₦1,000 duk rana. Kuma a cikin minti, wani sa'i cikin minti 10, minti 15 na same ta. To amma sai dai in ka samu ba za ka sake yi ba, sai ka ɗaga sai zuwa gobe, saboda idan suka gano ka za su kamar za su gane scamming, kana masu wani abu dai, something like related to scamming, cewa kana masa ɓanna, to za su yi hacking ɗin account ɗinka. To shi yasa sai na ɗan takaita abin, sai in dinga in na ɗan yi sai in saurara, sai har sai na tabbata cewa ba wani matsala, an yi kwana guda kana sai in ƙara yi. Amma za ka iya kai ta yi lokaci guda. To amma dai idan ka ɗan yi, ka ɗan saurara domin gudun kar su gane su hacking ɗin account ɗinka. To insha Allahu za mu je mu shiga yanzu a cikin bidiyon. Idan farko ne a ziyartar wannan channel nawa, a daure a danna mana alamar subscribing, a danna mana alamar liking, a sharing din bidiyon domin mutane su amfana. To da fari abin da za ka yi kawai domin yin wannan garaɓasa, za ka je ka buɗe data. Bayan ka buɗe data, sai ka tafi cikin Play Store. To ga wannan application ɗin nan, Share It Lite, shine za mu yi download. To bari mu je cikin Play Store mu download. To yanzu da mun shiga, za mu je mu download. Da yake akwai matsalar network, shi ke ɗan babu ya tangarɗa haka, amma dai insha Allah babu wani matsala, za mu abin gaba ke. To bayan ka shiga, sai ka rubuta Share It. Share It application ne da ake amfani da shi kamar irin za ka yi sending ɗin wani abu ko receiving da ya danganci bidiyo, application na game da mai sauransu, hotuna da dai sauransu. To amma dai da yake wannan lokacin Xmas ne, to shine suke dan bada wani dan kamar mizanci kenan, kamar wani dan alheri ne suke yi lada kana kayi amfani da shi wannan app din nasu. To ga nan yanzu zan je in abin gan shi, Share It Lite, za ga guda biyu ne, akwai Lite. To sai mu danna haka kenan. Sai mun lura sosai da logo ɗin application ɗin domin akwai Share It da yawa. To sai mun lura sosai da application, shi yasa nake bi a hankali. Wasu ma za ka sami da yawa a kusa da shi, akwai inda ake ta amfani da shi application ɗin. To wannan shine application ɗin, ga nan ya kawo mu Share It Lite. Idan muka diba a nan updating, kun ga da ya riga download ɗin application ɗin, amma dai sun ɗan yi wasu abubuwan, to sun buƙaci. To amma kai idan farko ne ka zo, za ka ga sun ce ma ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, sai ka yi installing. To bayan ka yi installing shine za ka shiga ciki wannan application ɗin. Mu lura sosai nan inda aka yi rating ɗin shi, a nan wurin review ɗin shi, mutum 181,000 suka yi review akan wannan application ɗin, waɗanda suka yi magana akan shi, sun yi comment da me da sauransu. Kana nauyin shiga nan 60 MB ne nauyin shi. Kana kuma rating ɗin shi ɗan shekara 3 zuwa abin da ya sama kowa zai iya download ɗin shi. Kana kuma 50 million sun yi download ɗin shi. To kun ga gaskiya application ɗin da mutum miliyan 50 suka yi download ɗin shi, za ku ga eh, alhamdulillah, gaskiya ba laifi, kuma ba wai wani daɗewa ba. Kuma ana amfani da shi ne kawai receiving amiye da sauransu da tura, kamar da yadda muke amfani da Xender. To amma su in kana amfani da shi akwai kuɗaɗe da suke baka. Kuma a cikin wannan bidiyo idan kuka biyo ni, duk zan nuna muku yadda za mu yi amfani da kuɗaɗen da suke badawa, yadda za ka turo su a cikin account ɗinka kai amfani da su. To yanzu bara mu je mu, bayan na yi downloading kenan, yanzu can ga can na baro can. Misali yanzu ka yi downloading, ka yi komi. To yanzu za mu je, to gashi nan yanzu za ka danna ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, mu lura kamar yadda na faɗa mana da logo ɗin application ɗin. To yanzu bari in je in shiga. To ga application ɗin na shiga na wani yanzu direct. Yawwa, to bayan ka shiga, mu lura sosai shi ma nan wuraren, saboda a nan inda ke da alama akwatin nan, za ku ga cewa wata waye gaskiya kaɗan yi amfani da babban waya, masu ƙaramar waya yakan ɗan basu, yakan daɗe bai hito ba. Amma idan bai hito ba, sai ka danna baka haka. Kun ga na hito ko? Sai ka ƙara komawa. To abin da kake abu amfanin yin haka, wannan ɗan ga wani akwatin nan daga ƙasa, wannan akwatin shine muke son ya hito. To in ya fito, to kawai shi zaka danna. Idan ka shigo bai fito ba, ka yi ta ƙara dawowa. To ga yanan zaka danna ka shiga. Bayan ɗan akwatin za su ka a dashboard kenan na Shi ma za ka ga receiving ne ake da, amma dai suna taimakawa dai da yan kuɗaɗe dai haka dai da mai da sauransu, musamman lokacin wannan Xmas ɗin. To ga nan kun ga wani ɗan diamond nan ina guda 2082. To wannan shine diamond ɗina. To kai idan ka shigo a nan wuraren, zai nuna ma wurin login. Eh, amma zan nuna mana wurin, amma ina so mu fara bin abin step by step ne. A ga nan diamond ɗina guda 2182. To idan ka shigo kai wurin login, za ka gani. In ka ga login, sai ka danna login. Bayan ka danna login, zai kai ka inda za ka je ka rubuta, ka sa number waya, ka su turo ma verification code a number waya. In kuma Gmail ne, za ka yi amfani da Gmail. Shi kuma Gmail ba su turo verification code. To ta yaya za a yi ka dinga samun wannan kuɗin? Yanzu misali, yanzu ga invite code ɗina nan. Idan ka danna wannan invite ɗin nan, a nan za ka ga code ɗinka. Kuma ga my code nan 383799. To ina mai roƙon ku da Allah, ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon, wani invite code inda zai je ya sa friend code nashi, zan nuna mana inda zaka sa shi wannan code ɗin. Kai a matsayinka na mai wannan account ɗin, bayan ka sa number wayarka ka buɗe, ko kuma ka yi amfani da Gmail ɗin ka buɗe, wannan code ɗin shi za ka yi amfani da shi. Idan ka sa wannan code ɗin nawa, za a baka guda 6,000, ni ma za a bani guda 6,000, ma'ana naira 60 60 kenan. To akwai kuma hanyar da zan nuna mana ita. Naira 60 ɗin za ka juya ta, za ta koma 100 da wani abu a cikin minti 1 nan. Yanzu zan nuna mana ita. To bari mu je a gaba. To wannan shine code ɗin, sai kai copy ɗin shi haka. Bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka yi baya, ga inda aka sa friend code nan wuraren, friends code. To a nan inda aka sa friends code, to a nan za ka sa shi wannan code ɗin. Ga nan na taɓa, a ce already nan an riga an sa code ɗin. To wanda ka tura mu application ɗin ya shiga ya buɗe, in nan wajen friends code, a nan zai sa shi wannan code ɗin wanda na gano a nan cikin invite code. Code ɗin invite code a nan ciki za ka sa cikin friends code. Duk sabon buɗewa ya ka buɗe mai, kana buɗe mai, za a kana sa friends code ɗin, za a baka wannan 6,000. Shi ma nan za a bashi coin guda 6,000. To zan nuna mana yadda za mu turo kuɗin cikin account da kuma yadda za ka buɗe sabon account, yadda za ka yi ta yi. Yanzu nan cikin minti 5 ina iya in yi ma account kusan nawa. Yanzu nan kusa da sahen nan kusan 1,500 na fidda. To amma dai gaskiya kuma yana da kyau idan kun kalli wannan bidiyon ku tsaya ku dan dage ka dan abin gare shashshaf ne za ka kawai kana yi kaza ka ƙyale su. To yanzu misali, bayan ka gayyaci abokin shi naka, to sai ka danna friend code nan. Bayan ka sa friend code nan, sai ka je ka danna wannan code da na gano mun. Wannan code ɗin kenan na cikin invite code, shine code ɗin da duk wanda ka buɗe ma shi zaka sa. Ina fatan an gane, ina ta dan nanata. To idan kana son ka ciro kuɗin, ga inda aka sa wannan alama, wannan diamond ɗin nan, sai ka taba shi inda ke da coin ɗin. To bayan ka taba, za ya kawo ka a cikin wuraren da za su nuna ma adadin kuɗin da ke gare ka. Za su kawo ka cikin ainihin website nasu inda za ka yi transaction na kuɗi. To ga nan kun ga yanzu sun ce man yana da coin guda 2182. Ga nan Salis Tech shine username ɗin da ni amfani da shi. A nan naira 50, idan a nan za ka ga naira 21 na shine adadin kuɗin. A nan in kana da ne in kuɗin ka sai kai, idan coin ɗin kai guda 5150, za a baka naira 50. A nan in ya kai 7200 da naira 10, za a baka naira 70. To mu lura sosai, kai ka je ka tara coin ɗin. Idan coin ɗin kai guda 30,900, to kaga ga nan za ka cire naira 300 kenan. Mu lura sosai. In ya kai 82,400, za ka cire naira 800. To ga nan sai ka diba ga abin da ake. To a nan kun ga na tara guda 2182, amma ni gaskiya cirewa nake yi saboda ban san in tara kuɗi na kawai kuma in basu. Gaskiya na cire kuɗi sosai, alhamdulillah. To ta haka kawai da kayi, yanzu misali ina son in cire wannan, in cire naira 50 misali, sai in taɓa wannan mai naira 50 ɗin. To kun ga da yake ni na akwai abu sun ɗan yi kamar sun ce na yi amfani da account illegally. To saboda haka sun ɗan tsaye da account ɗin. To idan ka danna nan, in ka danna nan, za ka ga inda za ka sa number wayar ka. Number wayar za ta fara da +234, kawai sai ka ci gaba da sata 7 kaza 30 kaza 30 kaza, sai ka sa number wayar, sai ka maimaita number wayar ƙasa. Sai daga sama za ka ga inda za ka zaɓi wani layi ne za ka tura ma katin, MTN ne ko Glo ko Etisalat, sai ka taɓa kowane layi ne, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, kuɗin ka za su shiga. To sun ɗan tsaida ma account, shi yasa ba zai yi in wuce nan ba. Saboda haka sai mu yi haƙuri Allah, amma dai ba wani matsala insha Allah. To kun ga nan duk kuɗaɗen da na zare ne. Ga ma misali na a record ɗina, za ku ga ga nan kun gani in na zara 200, 200, 189 ɗaya. Kuma cikin ɗan lokaci za ka zare. Ga yanan nan wuraren kun ga wurin dubu nawa na zare, wurin dubu minus, kun gani. To duk dai ga nan za ku ta gani. Gaskiya alhamdulillah, babu cewa komai, mun samu sosai. To wannan shine hanyar da za ka bi. Duk wanda ka buɗe mawa, sai ka shiga, sai ka sa wannan code ɗin naka a wajen friend code. Kana sawa za su baka abin ga. To akwai kuma abin da ban nuna ba.
Ga inda ke da wani akwatin nan, wannan open ɗin nan. To a lokacin da ka buɗe ma wani wannan open ɗin, za su baka guda 25. To in ka danna shi haka, za su nuno ma cewa ka samu coin guda kaza. Kun gani da ga yana sun ce "Your account has irregular activities, please try again in 24 hours." To saboda abubuwan da na dinga yi ne dan ƙoƙarin mamura su. To idan ka danna, coin ɗin zai karu, sai ka ga ya karu nan. In ka ƙara danna, duk in ka buɗe akwatin kana dan samun ganima, sai ta karu nan. To wannan karuwar da take yi ita zai sa ka dinga samun duk bayan awa 1 ka dinga dawowa kana dan abin ga. A nan wajen lucky spin shi ma an ka shiga a can ma zaka je zaka yi spin din wata yan rotate ce. In ka buga za ta yi rotating, za ta wana. In ta wana za ka samu. To kun ga start nan an sa man zero, ma'ana ban da ko guda. To tun da ban da ko guda, kun ga babu magana buga. Amma da ina da shi nan za ka ga ɗaya ko biyu ko uku har zuwa 60 har 100. Da ka buga abin zai wana, duk inda ya tsaya to za a baka shi coin din. Ga na danna, sun ce ban da, sai dai na gayyaci wani kana. In ka gayyaci wani za a baka guda 10. Duk mutum da in ka gayyata ka sa friend code a cikin abin gan shi za a baka. To sai to bari na baya. To nan mun gama da wajen lucky spin. Idan wannan akwatin ya koma zero, a nan crazy chest shi duk bayan awa 1 zaka shige shi, duk bayan awa 1 zaka shiga crazy chest. To shi in ka shiga a cikin crazy chest, to shi za su ringa baka wannan bugun. Ga yanan za su ce "Start to claim". Ga yanan na danna start claim. To shi nan zaka taccaka da wuri da sauri, zaka tattaba, zaka sa hannu biyu ma kamar kana game. Idan ma kuna gwada abuwa kamar masu yin gwada abuwa, kun ga yanan yanzu da yake sun dan daga mun sosai, ga yanan ina ta yi. To ga dai na hannu kai 11. To kun gani, to da na koma can zan ga bugun akwati na ya karu sosai saboda bari in yi baya. Ah, sun ƙara bani dama ma, bari in ƙara. To sau ɗaya suke bada dama, amma ni kun ga sau biyu suka bani dama. To yanayin sauranka da yanayin, ga nan sun ce na samu akwati guda huɗu. To idan na je na koma can baya yanzu za ku ga akwati na nan daga 9 ya canza, kun ga ya koma 24. To sai in danna open in buɗe shi. Dai na danna open, adadin abin da na samu zai taru nan. To in ya taru nan shine sai ka je can, in ka taɓa wurin, sai ka je wurin sa kati, sai ka lissafa katin wayar ka zai shigo a cikin awa 1 duk in ka tura, insha Allah. To wannan shine zan nuna mana hanyar da zaka bi ka buɗe illegal account, ma'ana zaka buɗe account ɗin da ba a bisa ka'ida yake ba, sai kai ta login. To idan kana son ka buɗe wannan account ɗin, da fara zaka zo nan, zaka yi back. Bayan ka yi back kamar farko haka yadda ka shigo, misali bari in ɗan yi baya sai in sake shigowa. To sai ka sake shigowa haka. Bayan ka shigo zai dan abin ga nan da yana dan loading, da yake wani sa'i yana da nauyi, ya kasance dai gaskiya ka amfani da babban waya. To sai ka danna nan da files da mi za ka shiga inda ke da wannan alamar notification din, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting zai kai ka inda login out. To yanzu kun ga zani login out. To in ne login out sai in danna haka, sai in dawo ciki. Kun gani, in na dawo sun ce in yi amfani da number waya kamar yadda na faɗa muku can wurin login. In farko ne ka shiga, za ka sa number waya ko kai connecting da Gmail ko Facebook. To amma ni yanzu da Gmail zan yi connecting saboda na ƙirƙiri Gmail da yawa waɗanda nake amfani da su. To bayan ka yi connecting da Gmail, a daure a kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin gaskiya abin yana da ɗan abin. Bayan ka yi connecting da Gmail, sai ka zaɓi wani dai Gmail wanda ba wani abu. Yanzu misali ga nan Gmail da yawa ne na sa, duk da su ne nake amfani waɗannan. To ga nan na taɓa wani Gmail. Wannan bidiyo wanda ya ka daure ka kalle shi sosai, to gaskiya alhamdulillah za ka abin ga. To sai ka dawo nan a wurin inda aka sa share. Kun ga yanzu na login din sabon account ko? To sai in danna nan inda aka sa share. In ka danna inda aka sa share, to sai ka ƙara taɓa shi wannan akwatin. In har akwatin bai hito ba, za ka iya wucewa ba, dole ka jira akwatin ya hito. Ga yana yanzu na taɓa akwatin. Bayan ka taɓa akwatin zai shiga da kai daga ciki. Yawa, to bayan ya shiga da kai daga ciki, ga yanan kun ga a nan buɗe akwati na ma guda 40 ke gare ni. To sai ka a nan ne na gaya muku za ka danna shi kuma. Yanzu wannan da zan shiga, za ku ga invite code ɗin shi, za ku ga ya sha bamban da wancan. To sabon da ka buɗe mawa, sai ka shiga, sai ka sa friend code naka nan, sai ka sa wannan code ɗin naka na account ɗin, kai ka sa mai shi a nan, kana sa za su baka. To amma da yake wannan account ɗin gaskiya sun ma rihe ma account duka saboda sun gano ina dan masu wani abu dai da sauransu da me. To shi yasa na ce dama sai mutum ya dan takaita saboda sun gane za su rihe shi. To yanzu nan ga bugun akwati na nan guda 40. To sai ka shiga chest nan. Bayan ka shiga crazy chest, sai ka je ka ƙara wannan clicking ɗin da ne ga nan, sai ka danna start to claim. To ga nan za su fara, sai ka sauri ka caccaka. To.
Ga nan kun ga na samu bugu biyar. In suka lissa, kun ga sun bani akwati guda biyar. To da can guda 40 ne. Idan muka diba za mu ga ya koma 45. Bari na dan koma Crazy Chest na ƙara nuna mana wani abu. Yanzu wannan shi Crazy Chest din sun ce zan dawo bayan minti 20 sai in ƙara bugawa. To a nan ake amfani sai a dinga tara shi wannan open, wannan dan katon akwatin nan. To a nan za ka ringa tara shi. In ka tara shi sai ka abin ka yadda. A nan shi wannan za ka ga coin ɗina guda 520 ne. To ta haka za ka je ka buɗe Gmail da yawa ko ka samu number waya kai ta amfani da ita. Tunda kun ga yadda za ka yi amfani da na number waya, na shiga wurin kun gani. To kai ma haka za ka yi amfani, ko ka amfani da Gmail ko ka amfani da number waya. Kawai iyaka abin da za ka yi nan, za ka yi back, sai ka zo nan wurin me ɗin nan. In ka shiga me, sai ka shiga setting. In ka shiga setting, sai ka yi signing out. To kana yin signing out zai maido ka nan. In ya maido ka, sai ka ga login nan, sai ka danna login. Kana danna login, to sai ka sa number waya in sabon account ne zaka buɗe. In kuma dama akwai Gmail a ka, kawai sai ka je nan through Google, sai ka zaɓi Gmail, sai ka ta shi Gmail. Ba magana a turo ma code ɗin verification, direct zai shiga da kai. To da ya ma wannan shikenan, sai ka je kai abin da zaka yi. In kuma da number waya ne, ita number waya sai tana hannunka saboda za a turo ma OTP. To kamar yadda masu Chipper Cash suka yi, to shi ma wannan haka ne insha Allah. To a nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan farko ne a kallon wannan channel na, a ziyartar wannan channel, a daure a danna ma alamar subscribe, a mana share, a mana like bidiyo. Mun gode.